Littafin Amana Ta Ce kashi na 9. Ya saba zuwa sari Kano, ya je ya zo ya yi sari, nan ya ga wasu golden riguna masu kyau, haka ya saya musu su uku, Zee Auta maroon da rastin golden colour, na Kausar baƙi, na Munishat da rastin baƙi. Sosai ya yi sayayya, yana sauri ya dawo don ya gana da ɗan Hajiya Mamu wato Ayyan, don shi ma ya nuna masa farin cikin dawowarsa. Allah sarki, wanda ya gabata a nan muka dakata, na gode. Kaduna kuwa haka rayuwar Futa da Sadiya ya kasance. Yanzu Futa da gama diploma har ta samu admission a digiri, tana gamawa za ta tafi School of Law. Haka ta ci gaba da gudanar da 'yan bincikenta don ta ɗau ma kanta alƙawari sai ta gano wanda ya kashe ma Auta iyayenta. Sadiya ma haka abun take ta tattaunawa cikin kwanciyar hankali, amma sai dai kullum tunaninta autarta wani hali take ciki, ga iyayenta an kashe su a kan magana, gashi dukiyar sai haɓaka take. Abin da ya ɗaure mata kai yadda ta ga wasu mutane su da alama ko ɓacin ransu Baba Isiya da Abbanta ba sa son gani. Gashi kuma mai gadin su Auta da sun dawo sun ɗinke da iyayenta. Kuma wani abun ɗaure kai yadda Pinky ke wasa da naira ba mai kula ta, sai ma abun ya ƙara ɗaure mata kai. Abun gaba ɗaya ya ɗaure mata gindi. Abun da take yi da dukiyan nan fa gaba ɗaya abun yana bata mamaki. Yau wannan motar, gobe wancan motar, ƙawaye kuma kala-kala, sai wanda ta zaɓa. Don yanzu haka ma ba ta abota da 'ya'yan ƙananan mutane, sai manyan mutane take harka da su. Abun sai don yanzu ji take yi kanta tana kallon big girl ce ita, ga naira ga hutu. Ahmad ya dawo ya yi murna da ganin Ayyan sosai, ya kawo tsaraba masu Auta da Kausar. Sannan yanzu an yanke shawarar zai fara fita waje. Nan ya yi murna da godiya. Sannan ya cire ma Auta ya kamata su je ƙauye su gaida su Inna Larai da Malam don su musu karamci da ba za su taɓa mantawa ba. Hajiya Mamu ya samu ya mata bayani, ta yi murna sosai. Nan ta ba su goma ta arziki su kai musu. Nan Kausar ta ce za ta bi su tunda gobe za su dawo. Munisha sai wani yatsina fuska take ita ala dole tana ƙyamar 'yan ƙauye. Tunda Ayyan ya dawo da wasu Tunda Ayyan ya dawo ko da wasa ba su taɓa haɗuwa ba da Auta ba. Kwanansa 4 ya ba wasu Kausar haƙuri akan kayansa ran Tuesday zai iso. Suka ce ba matsala, Allah ya kawo sa. Amar wanka ya yi sosai, haka ma Auta suka yi kyau sosai. Ta ɗau kyamara don tana son zuwa ƙauye. Ran Asabar da safe suka ɗauko hanyar zuwa ƙauyen su Malam, suna farin ciki sosai. Sai ƙarfe 12 suka iso garin, sun samu su Inna cikin ƙoshin lafiya. Ba ƙaramin murna suka yi da ganin su ba. Nan Inna ta musu tuwon geronta mai ƙamshi, miyar ɗanyen kuɓewa, ga man shanu sosai, su suka ci suna zuba santi. Bare Kausar ma ta fi kowa santi don ta daɗe bata ci tuwo irin wannan ba. Ga surki ya ji suga sosai, komai ras, sai da ta lashe baki don yawunta yana tsilalowa tsabar ƙamshinsa sosai. Sai da suka huta bayan sun yi sallah azahar tun tukunna Ahmad ya ba su tsarabansu.
Nan suka yi ta murna kafin suka fara hiransu na washe gamo. Nan Amar ke ba ma su Inna labarin barinsu, abubuwan da ya faru sosai. Sai yamma suka yi wanka suka fita zaga gari. Dandali suka nufa, tun daga nesa suka hango 'yan matan gari sun yi wanka, masu sayar da abinci suna sayarwa, abun sai wanda ya gani. Najat ne na gani da tawagar ƙawayenta, tun daga nesa ta hango Amar da su Auta. Zunguro Ummi da Zulai ta yi ta ce, "La kalli wancan, kamar wancan gayan da ya taɓa zuwa ƙauyen nan, ya taɓa zuwa Maciya shi da Malam. La shi ne wallahi, bari ki ga, kalla ga can Auta." Suka nuna Auta wanda wai ta yi kama da 'yar Indiya. Ga ta ga Kausar can ma, wai ita ma ashe yayarta ce? Kai gaskiya suna da kyau sosai, kalle su fa kamar wasu Indiyawa, Allah sarki. Baki suka sake suna kallon su da Auta da Kausar da Amar suka yi ta hotuna. Sai magariba suka bar dandali suka dawo gida. Bayan sun yi sallah ne suka zauna suna hira, suka ji surutun mutane da yawa kuma mata ne, sai a zo a ɗan leƙa su a koma. Can dai abun yayi yawa sai malam ya miƙe a hankali ya fake. Aiko lokacin su Naja'at suka leƙo, karab malam ya riƙe ta, hawaye na ya riƙe ta. "Su waye ne?" Ta fara inda inda, daman ta zo gaida inna ne, sai ta ga 'yan birnin nan sun dawo, shine suka zo su gaisa. Ya gane wayewa take so ta yi sai ya ce, "To shikenan, leƙe babu kyau, su shigo su gaisa." Da murna suka shigo suka gaisa, tana satan kallon Amar, sai da suka daɗe sosai kafin suka musu sallama suka nufi gida. Malam ma suka yi sallama wa su Auta suka shiga ɗayan ɗakin. Inna da Kausar da Zai suka kwana a ɗaki ɗaya. Da safe Inna ta soya musu ƙosai da 'yar tsame, ta musu kunun tsamiya. Haka suka karya cikin farin ciki. Daga nan suka fara shirin dawowa Bauchi. Sai Inna sun cika su Inna sun cika mu da tsaraban ƙauye su daban-daban, wake ne, gyaɗa, kuka, gyaɗa, zuma da dai sauransu. Wanka suka yi sannan Amar ya ciri 300K ya ba wa Malam, Inna kuma ya ba ta 150K. Godiya suka yi sosai kafin suka rako su gun motarsu suka ɗau hanyar Bauchi. Tun bayan da su Kausar suka tafi ƙauye da yamma Ayyan ya zo cin abinci ya ga ga abinci har abinci a ido, yana sawa a baki ya ji ba taste. Ƙarshe haka ya haƙura, tea ya haɗa ya sha. Mom ma da tana sawa a baki ta ajiye. Gashi Hauwa ba ta nan ta shiga gari. Yau Munishat ce ta yi abinci, sai dai kawai ta sha tea abunta. Ta kira Munishat ta yi mata faɗa akan ta dage ta koyi girki, don girki shine cikar mace. Shigar mace, kiga Kausar da Zee mana, yanzu ina ne ba za su je su yi abinci ba kuma kowa ya ci, amma ke gaba ɗaya baki iya komai ba. Munishat sai zumbure-zumbure take yi, ita ala dole an mata faɗa. Ta nufi ɗakin da tana ta kumbure-kumbure. Haka dai a daddafe suka kai washe gari mom ke musu abinci, Ayyan ma ya samu ya ci. Ayyan ma ya samu ya ci. Kausar ta dawo don ya fi gane cin abincinta, sai ko in mom ce ta musu, yana ci sosai. Ba su suka iso gari ba sai kusan ƙarfe 1:40, da ke ba su taso da wuri ba. Ko da muka dawo, wanka muka yi muka ci abinci kafin muka sa aka shigo da tsaraba muka yi aka shigo da tsaraban da muka yi muna wa mom. Yau Hauwa mai girki ta dawo, don haka ɗaki ta nufa ta fara baccin gajiya. Yau kwanan mu 3 da dawowa daga ƙauye. Kullum gidanmu cike yake da waƙar Indiya. Da gani ka san yayansu Kausar ke sawa, kuma shi ma da alama masoyin waƙoƙin Indiya ne. Kullum in ina ɗaki wata rana nakan yi rawa sosai in ya sa waƙan.
Ina zaunawa ina bin waƙar, bare waƙoƙin Arijit Singh, ina son waƙar sosai. Tun da safe Munishat ta zo ta yi min warning in gyara mata ɗaki, sannan in kaɗe mata cikin wardrobe ɗinta. Za ta fita sai yamma za ta dawo. Tun da ta fita na sa wando wizi da 'yar rigata mai ɗan tsayi ya kama jikina. Nan na shiga na gyara ma Munishat ɗaki. Na fito zan sauka ƙasa na ɗauko fresh milk in sha don na yi aiki sosai. Ina fitowa na ji daga wani ɗayan ɗakin ke kusa da ni downstairs na ji an saka waƙar Biya Wake Sorifa Anjole. Daman ni ma mayyar waƙar ne a da. Nan na fara tiƙa rawa irin na waƙar, don mutum mutum ne ake waƙar amma ni ni ɗaya nake yi. Sai nan take na tsinci kaina cikin nishaɗi ina bin waƙar ina rausayawa. A hankali yake saukowa sanye da tirikwata da 'yar riga mai gajeren hannu. Ya jima a tsaye yana kallon wannan wacece da bai santa ba kuma bai gane ta ba. Ko wacece ita? Zee ɗin ma mom ko dai Zee ɗin da mom ke faɗa min ne? Gaskiya yarinyar ta haɗu ba laifi. Wani juyin da ta yi a rawan sai da ya sa Ayyan haɗiye yawu, don wannan tana ɗaya daga cikin irin matan da yake so, ta haɗa komai da komai. Gyara tsayuwa ya yi yana kallonta don bai son ta bar wannan rawan. Sam ita bata san da mutum ba, tsakaninta da Allah take tiƙa rawa. Daidai nan Amar ya shigo, kallonta yake cike da so da ƙauna da ke ya san ita mayyar waƙoƙin Indiya ce. Ganin Auta cikin farin ciki ya sa shi ma ya tsinci kansa cikin farin ciki. Sai a lokacin ya lura da Ayyan da ya yi tsaye yana kallonta. Nan take ransa ya ji ya ɓaci, kishinsa ya motsa, bai san lokacin da ya je ya mata wata damƙa ba. Ke baki da hankali ne? Baki san akwai wanda bai kamata su kalle ki a haka ba ne? Tsayawa na yi ina masa kallon tuhuma. Sai a lokacin na ga Ayyan ya ƙarasa saukowa, sai min wani kallo yake wanda ni kaina sai da na tsargu. Munishat ce ta shigo ko sallama babu, ganin irin halin da muke ciki ya sa ta nufo inda nake da sauri. Ke baki da hankali ne? Za ki fito cikin irin wannan shigan? Duk ta ruɗe kai ka rantse da akwai mijinta a ciki. Nan na fito da wannan shigar. Take jikina ya hau rawa, da gudu na haura sama. Amar kan ɗakinsa ya koma, ransa duk a jagule. Ayyan kuma bayana ya bi da kallo, ya ga duk yadda ilahirin jikina yake motsawa. Tabbas dole ya san abin yi akan wannan yarinyar. Wace ce Hajiya Mamu? Asalin sunanta Maryam Alƙali, haifaffiyar garin Katsina ce. Aure ne ya kawo ta Bauchi. Hajiya Mamu ta taso cikin kulawa da tattalin iyayenta. Alhaji Alƙali mutum ne mai karamci da sanin ya kamata. Yana da mata ɗaya mai suna Zara, mace ce mai mutunci da kamala. Shekarunsu 2 da aure ba su samu haihuwa ba, sai da suka shekara 3 Allah ya ba su haihuwar ɗiyarsu ta farko, Maryam, inda suke kiranta da Mamu. Sai bayan da suka samu shekara 4 Allah ya sake ba su haihuwar Fatima. Haka suka taso cikin kulawa da ƙaunar juna, inda Mamu ta yi aure, ta auri wani shahararren ɗan kasuwa. Bayan ta yi aure da wata 3 Allah ya ba ta cikin Ayyan. Haka suka yi ta tattalin cikin har ta zo ta haife shi. Ya ci sunan Ayyan, ma'ana Gift of Allah. Bayan shekara 2 aka yi bikin Fatima, ita ma bayan aurenta da shekara 4 ne ta haifi Kausar kenan. Kausar 'yar ƙanwar Hajiya Mamu ne. Tunda Fatima ta haifi Kausar Ta kamu da laluran rashin lafiya, bata daɗe tana jinya ba, Allah ya karɓi abunsa. Nan Hajiya Mamu ta karɓi Kausar da ɗawainiyanta tana hannunta, da Kausar ta kusa 4 years Hajiya Mamu ta haifi Munishat. Haka ta ci gaba da kula da yaranta, tana ba su tarbiyya mai kyau. Mijinta yana kasuwancinsa, Allah ya sanya musu albarka a dukiyarsu, sai haɓaka take yi. Kwanaki sun ja, lokaci ya tafi, har Ayyan ya gama secondary school. Nan abbansa ya fara shirye-shiryen fitar da shi waje ya yi karatu. Allah sarki, Allah bai yi ba, ya yi hatsari ya rasu. Tabbas sun ji mutuwar nan ba kaɗan ba. Bayan an yi 40 ne Hajiya Mamu ta yi cike-cike ta fitar da shi waje. Nan ita kuma Tani mai aiki tana zuwa, san ta ki aure don tana kula da yaran Kausar da ke tana kama da mamarta. In ka ganta baƙa ce, ba baƙa ba ce Hajiya Mamu. In ka ganta ba za ka ce Hajiya Mamu ba ne ta haife ta, don suna kama da Munisha da daɗin su. Ta yi kama da ita sosai. Halinta ya fita daban, ba ta son kowa a kusa da ita, ga jiji da kai, ga nuna isa kamar 'yar president. Yawancin ƙawayenta yaran manya ne, ba ta harka da yaran masu ƙananan ƙarfi, a cewarta za su raina ta, don kallon da take yi kamar 'yar gidan Dangote. Hakan ya sa Munisha ba ta son talaka, komai nata da yaran masu kuɗi take harka. Tun da Ayyan ya tafi sai su yi ta waya da 'yan gida. A can Turai kuwa ya samu abokai 'yan duniya, suna ta bushashansu kawai abinsu. Duk da baya biye musu, karatunsa kawai yake, amma ba ka rasa shi a gidan fati, rawa duk ya iya, amma sam baya shan giya. Hasali ma ya tsane ta sosai da sosai. Haka rayuwarsa ya kasance har zuwa yanzu da ya rage one year ya haɗa masters ɗinsa, shi yasa komai nasa ya bambanta da sauran. Ga wata 'yar ɗan kunne manne a kunnensa. Wannan shine labarin Hajiya Mamu. Jiki ba ƙwari na haura ɗakina, tabbas yau na san Munisha sai ta min ba daɗi. Ga Amar ransa ya ɓaci. Anya na kyauta masa kuwa? Duk yadda yake ƙoƙarin kyautata min, a ce yau ni na ɓata masa rai, gaskiya ban yi adalci ba, ban kyauta ba. Take na ji wasu zazzafan hawaye suna gangamin kwanciya. Na so na tare su amma ina, haka na fara yin su mara sauti, kamar daga sama na ji an zuba min dundu, har ƙirjina sai da na ji ya amsa. Munisha na gani da bulala, ido na zaro, na sauko na haɗa hannuna biyu na fara bata haƙuri. Ke 'yar iska mai koɗaɗɗen fuska, wa ya baki daman saka kayan nan, kayan da kayan bacci ne? Kin yi make-up, kin sako falo, kina wani ƙwarƙwasa. Murya na na soma rawa. Dan Allah ki yi haƙuri Munisha. Ta ɗago dorina kamar za ta zuba min. Na runtse idona sai hawaye, amma sai na ji shiru. A hankali na buɗe idona sai na ga tana hararana ta ce, daga yau in na ƙara ganin ki a tsakar gida sai kin gaya min yau, sai kin gaya ma 'yan garinku. Kin ci sa'a yau 'yan mutunci na suna kusa, da kin ji a jikinki, da kin ji a jikinki. Ban tanka mata ba, kuma ki shirya karɓar punishment naki na musamman. Fu ta fita, nan ta saki wani ajiyar zuciya. Na yi hamdala da bata buge ni ba.
Ayyan kuwa yana haurowa sama yana ta bin ɗakunan da kallo don ya ga wanne ne wannan yarinyar ta shiga. Yana isowa ɗakinsa nan ya zauna a 'yar kujerar da ke ɗakin cike da tunanin gaskiya wannan ta haɗu, komai nata daidai daidai da shi. Nan ya kasa shan malt ɗin da ya ɗauko ya kwanta, ko da ya rufe idonsa Zee yake gani. Shi dai sai wani smile yake yi. Wannan ta sace masa zuciya don duk yadda zai sai ya bi don ya mallake ta. Allah sarki, ni ma duka duka ɗan Bello a nan zan dakata. Na gode.